'Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, yau ina tafe da voice ina mai taken Binta Siga. Binta Siga dukkan wanda yake arewa ya sani. Mangwaro ce wacce take da zaƙin gaske, amma za ka ganta ba ta da girma, kuma ba sai ta yi jajawur ba, a'a. A koranta ma ita nuna take yi, kuma bata cika zaren da za ta kama ma haƙori ba, balle ka nemi tsinken sakaci. Binta Siga. Duk lokacin da aka gitta da ita saboda tsabaragen ƙawanta da daɗinta, har ƙanshinta ne take dukanka. Kuma burinka ya kasance ka kasance tare da Binta Siga a bakin leɓɓanka, amma kuma ba kasafai ake samunta ba. Ko a lokacin mangwaro da take yalwa, ita za ka same ta ba ta da yawa, amma tana da mene? Tana da tsada. Hausa ce. A cikin wannan space ɗin namu na cryptocurrency da muke mining, akwai miners ɗin da in ka dube su za ka ga siffofinsu baki ɗaya. Daman ita mangwaro mangwaro ce wacce za ka iya sha. Akwai mai bakin akukuturu, haka ne. Akwai 'yar Hausa wacce ake ce tana da igiya. Sannan akwai babarodo, za ka same ta ƙatuwa ce, ɗinɗimemiya, amma ba ta da zaƙi. Wasu sai su niƙa ta su yi juice. To duka dai mangwaro ne. So kazalika duka wannan mining ɗin da muke yi cryptocurrency ne. Shi yasa a cikinsu akwai shitcoins, akwai altcoins. So duka muna tafiya ne akan me za mu iya yi saboda mu tarbiyyantar da kanmu akan waɗannan da muke, kuma kowanne mu sa shi akan bigiransa, saboda cikin fanni ne na kasuwanci. To duka dai mun yi kuma mun ɗanɗana wasu daga ciki, wasu kuma ba mu ɗanɗana ba saboda suna zuwa cikin shiri. Binta Siga. Ko lokacin da kake cikin daji ba kasafai kake zuwa ciro zuma da kanka ba, wani sai ya yi hayaƙi. Saboda mene? Abin da yake cikin wannan kogon zuman mai daɗi ne, to ba ka zuwa da garaje. Wannan ne space ɗin ka shigo, to kar ka yi garaje, saboda akwai kayan zaƙi a ciki, kuma zuma magani ne. In mangwaro ce wacce ka kalla za ka ji an ce bishiyan can ta fi zaƙi, amma kar ka hau da garaje ɗan uwa, akwai 'yar Fulani a kai, sannan akwai rana. Wani in zai hau mai wayo sai ya tuɓe riga, amma yana yi yana dukan jikin shi. So ba wani abu mai alkhairi wanda kake tunani yana da daɗi wanda za ka same shi a sara, babu. Wannan ya kamata ya zama aya da izina a tattare da mu. Kuma kada mu kasance mutanen da muke tafiya a baibai. A'a, mu yi sahu ne, sai mu kalla me, sai mu kalla harkar da muka shigo. Dole ne ku yi haƙuri ku koyi holding. Dole ne ku yi haƙuri ku yi investing. Saboda me? Saboda domin Allah. Bai yiwu kai kawai burinka a buga a kwashe. Kawai ka shigo ne yau, kawai gobe ka cire miliyoyi. A'a. Cryptocurrency ba haka yake ba. Duk waɗanda ka gansu sun samu waɗannan manyan kuɗaɗen a cikin harkar cryptocurrency, sun aje ne sun jira, kuma suka kau da kai, kuma suka ci gaba da ƙwadagonsu na shekaru. Yau su ne a manyan motoci. Kana son a ganka a haka?
So dole ka tarbiyyantar da zuciyanka akan haka. Wallahi in dai kana so kai ma ka sha wannan roman, so ba ka bar batun a buga a kwashe. Mummunan kalma ne. Kalma ce ta dillalai. Kai ba dillali ba ne. Kai ba dillali ba ne. Kai mai cikakken 'yanci akan kayanka ne. So 'yan uwa, mu koyi holding, mu koya. Yanzu abin da ya ci gaba da ban mamaki, za ka ji bayanan wasu wanda ba boy suke yi ba, maybe za su iya samun ka su ce su sun tunda ICE ya fito, wallahi ya kashe musu gwiwa akan farashin Sidra, ya kashe musu gwiwa akan kaza. To ɗan uwa, kashe gwiwa da ai zai yi maka akan farashin Sidra, nawa ne farashin Sidra? Balle har ka samu abin da zai kashe ma gwiwa. Baka sani ba. Zai fito ya fi ICE. Wannan da gaske ne, amma kuma nawa ne ban sani ba. Shi yasa ne ma boys ɗin taken mai Binta Siga. Ƙarama ce amma tana da daɗi a baki kuma ba ta da igiya, balle ka nemi mene tsinken sakaci. So 'yan uwana Sidarians pioneers masu ɗimbin albarka, wasu mutane za ka dinga jin maganganunsu a kan tafiya na Sidra ko tafiya na Pi Network. Sidra sun ce ƙarshen watan nan, Sidra sun ce kaza. Amma kana manta kalmar da mai Aljafar yake faɗa, insha Allah. Duk abin da zai auku sai in Allah ya so. Kuma Allahn ake roƙo. To mu ci gaba da mining, sannan mu ci gaba da roƙonsa. Shi ya san abin da ya dace da mu. Ba ka cire tsammani daga rahamar Allah. Amma Allah yana son masu haƙuri. Yes. Allah yana son masu me? Masu haƙuri. So 'yan uwana Sidarians, da yawan mu, mafi akasarin mu, ba mu fahimci abin da yake tafiya a siyasar duniya ba kwata-kwata. Abin da muke kallo kawai farantin mu ya cika da dafa-duka da nama. Kafin dafa-dukan nan da naman nan ya zo gare ka, ka duba yadda aka haɗa turaku, aka yi murhu, aka saro ice, aka ɗauko tukunya, aka wanke nama, aka wanke shinkafan, aka ɗora ruwa, aka yi jajjage, aka yi kaza. Duk sai ka jira, duk ƙawazucinka sai ka jira abincin ya dahu. In abincin ya zo ya dafu kuma ya zo ɗanye-ɗanye, kai za ka fara mai ƙorafi. Shi yasa mutane suke ganin cewa ai Ice Network ba su kyauta musu ba. Bayan kuma faɗan hakan ma kuskure ne. Dalili, kafin ka ce tal ya kamata ka ce alhamdulillah. Ina godiya ga Allah, na yi tawassali da annabin da ya aiko da gaskiya. Allah ka ƙara ma wannan abin albarka. Sai ka ga Ubangiji Ta'ala ya yi albarka a ciki. Kuma kai ma ka fahimci cewa ka samu wani abu na alkhairi. Kuma wannan abin da ka samu sai ka ga Allah ya mai albarka. Siyasar duniya, saboda me? Saboda an hakaito abu. Ta yaya wanda mu ba mu hakaito ba, ko mu idonmu bai je gurin ba. Yanzu KYC na Sidra, mafi yawancin mutane suna ganin wahalan shi, amma ba sa kallon cewa yin KYC a hakan shine darajar coin ɗin. Shine darajar coin ɗin.
Bari ka ji yadda abin yake. Duk wani KYC da zaka ga ana yi, kana kallon KYC da data of your information da hotonka da kaza da kaza da kaza da kaza, saboda su fita daga zargi a wajen waɗannan Yahudawa ne. Saboda siyasar duniya yanzu ana ba da makami aka cika yin faɗan ba. Ana yin faɗan ne akan tattalin arziki. Kuma ka ga ta inda dala ya zagaye ƙasashen Afirka, ya shiga wasu sassa a duniya. So dole wannan dalar tafi kuɗin ƙasar ka daraja, ko kana so ko ba ka so. Saboda international money trading da ake yi na kowane irin fanni, za ka ga dala ta ɗauki 70%, 30% ɗin ƙasashen da suke da taurin kai, ko waɗanda aka yi sanctioning ɗinsu, ko waɗanda su ne za ka ga sun koma amfani da local means of payment with their same currency na ƙasashensu. America ba kanwan lasa ba ce. Sun taɓa mai Binance ne saboda duk wani wanda zai zo su nuna mai da suna kallon shi kuma ya ji tsoron. Shi yasa suka ce ko da ya kasance ka je ƙarƙashin gado a cikin duhu, ka yi transaction, illegal transaction, su suna kallon ka. Suna mene? Suna kallon ka. Ka san dalili? To bari ka ji, za ka ce to ta ina za su kalle ka? Akwai Google Map ko? Ba wani coins a duniya da za ka yi mining wanda ba ka yi rijistan Gmail ɗinka da shi ba, ba zai ma yi ba. Sai ka yi. Yanzu Sidra muna ta kallon suna doji mai Yahuda wannan, ai ba za su shiga ba, ba ta inda za su shiga, sai muka manta da cewa kuma dole suna amfani da Gmail. Gmail na ƙasar ina ne? Na America ne. So suna kallon komai. Mutanenmu duka mun manta. Sai ka dawo kan Pi. Pi ba za ka buɗe shi da Gmail ba ko? Za ka buɗe shi da phone number, amma sai aka ce ka je da kanka ka yi verifying da Gmail. Kuma ka je da kanka ka yi verifying phone number ka, shi ma duk KYC ne fa. Kuma ka ƙara verifying da Facebook, shi ma duk KYC ne. Suna so su haɗa su yi rhyming, su ga in sunan ya bambanta, su number iri ɗaya ne. Yanzu wanda ya verify da phone number, sai number ya ɓace, sai ya daina mining. Sai MTN suka ƙara buga layin, sai suka kawo shi kasuwa, sai ka siya za ka buɗe Pi. Za ka ga an gaya maka this number is on use or it has been used. Ka fahimce ni? Or is existing. Duk za ka gani. To sai ka ce bari ka zo ka canza mene, kai forgot password. In kai forgot password, a wajen forgot password ɗin ka san me za su nuna ma na Pi? Za su ce maka bai yi rhyming da Gmail ɗin ba. Saboda baka da Gmail. Za ka yi forgot password ko? So za a nunar maka to bai yi rhyming ba ai da Gmail. Saboda sai ka yi verify ɗin Gmail ɗinka, ka yi verify na phone number, sai ka zo ka nemi wannan mene saƙon. So ‘yan uwana Sidarians pioneers masu ɗimbin albarka, duk ta inda muke nema mu tsallake mai Yahudawan nan suna kallon mu. Za ka yi ta jin maganganu mabambanta iri-iri. Yanzu Hamas da Al-Qaeda da 'yan Taliban, ga su nan all these terrorist groups da su Yahudawa suka ɗauki word of terrorism suka ɗora musu. So kuma me yanzu sai Sidra Magarya ta fito daga gefen Larabawa. Da Sidra Magarya ta fito daga gefen Larabawa, sai muke kallon abin da wata manufa. Manufar shine bari mu zo kawai mu samu mu cire kuɗin mu kama gabanmu. Ba za mu yadda mu gina ecosystem ɗin da 'ya'yanmu da jikokinmu za su zo su ma su gaji abin kuma su gwaguye shi ba.
Ya kamata mu fara tunanin ta ina za mu fara iya taimaka ma wannan tafiyar ta magarya. Shine mu investing, shine kai investing, saboda abin yana da matuƙar fa'idan gaske sosai in kai investing, kuma zai kiyaye dukkan wani zargi da ake ko wani maganganu wanda they are totally out of the line. So 'yan uwana Sidarians da pioneers, shawara ce kawai kullum muke ƙara isar ma da mutane a kai. Ka yi ƙoƙari kakkai wasa da coins ɗin nan guda biyu, kar ka sake Pi Network da Sidra. Pi Network ana gina ma duniya ne abinda za su dawo kai bai ɗaya su tsaya. Yanzu a update ɗinsu sai suka ce waɗanda suka samu matsala da KYC za su creating software da za a yi integrating ɗin shi with algorithm system in order to what? To be easy and accessible for those in KYC process. Cool. So yanzu kaga dole in ka kalli abin na kalla ka kalla, sai ka koma gefe, sai ka ga to me yasa Pi Network yau tsawon shekara 5 kenan ba wani rawa ko wani abu, a saboda mene? Kayan su ne. Kuma duniya tana gina abin da take so ne. So yan uwana Sidarians, pioneers masu ɗimbin albarka, yana da kyau mu kalla shi Pi Network kuma me yasa gabaki ɗaya ake accepting regulatory system ɗin shi a ƙasashe. Ya aka yi America ta yadda da trademark ɗin da zai amfani da shi a ƙasar? Maybe by next week duk waɗannan full bayanan za su fito next week. So yan uwa Sidarians, pioneers, yau in ka kalli Pi Network, maybe ka ce kayan Yahudi ne, ai ba za ka yi amfani da shi ba. To shi kuɗi ba shi da yare, balle bambancin mene aƙida. Duka yare iri ɗaya suke da shi kuma suke mu'amalanta. So in ka kalli abin za ka ga ya zo maka da siffofi mabambanta. Yes. So yan uwa, yana da kyau kar mu sake mu yi watsi saboda ai Yahudawa ne, mu ba za mu yi amfani da coin. A'a. So ba Yahudi ya ƙera bindiga kuma ka tabbatar da shi ya ƙera, sai ka ce ba za ka samu daman da za ka tanaji wannan bindigan don ka kare ahalinka ba don ba Yahudi ne, to za a zo da kai da ahalin naka duka a kashe. So in Yahudawa sun ƙirƙiri coin, gashi nan muna mining kuma mun ga abin da suke so su yi da coin ɗin. So ta ina za ka iya yaƙan maƙiyinka in baka riƙe abin da ya riƙo ba, shi ma ya ji tsoronka. Yanzu mun kalli cewa Pi Network na Yahudawa ne. Sidra is entitled to Islamic rules and regulations. Yes. So sai yanzu sai ka zo abubuwa suke faruwa a garinku ko a ƙauyenku. Shi kuma wannan Pi ɗin ya zama kuɗi kuma ka ƙi mining ɗin. So ta ina za ka iya sa ka juya wannan kuɗin ya kasance ka aikata aikin alkhairi da shi, alkhairi da shi, kuma Allah zai baka lada. Yes. So yan uwa Sidarians, pioneers masu albarka, waɗannan bayanan in ka kalle su da idon basira ka natsu tsaf, za ka gane cewa Yahudawan nan sun shirya saboda mene? Saboda makircinsu. But amma Allah ya fi su. Shi yasa nake cewa mu dage da addu'a, mu ci gaba da addu'a. Allah maji roƙon bayinsa ne, saboda Mutanen nan, they are ready to do anything. Komai. Kuma su suka ƙirƙiri wannan harkar na innovation technology, wanda an kai goro an kai mari da shi Dr. Nicholas akan bayan da za a iya mining akan waya, ya ce a labari za a iya mining akan waya. Aka tsaya aka buga, yau gashi ana mining akan me? Akan waya. Kuma kowa za ka ga me? Za ka ga inda yana da smartphone, to zai iya samun damar da zai mining. So 'yan uwa Sidarians, pioneers, sai ya kasance sai ka ce ba za ka mallaki Pi ba saboda ka iya tanadan abin da za ka iya kare kanka daga maƙiyin da yake so ya ga bayanka. Mutanen nan sun shigo yankinmu na Afirka, sun mana ɓanna mabambanta wanda ba za mu iya gane ma ɓannan da suka mana ba har gobe. Nan da shekara 100 ma ba mu gane wasu ba. Sun mai da mu bayi, sun ɗibe mu a ƙasashenmu, sun kai mu ƙasashensu, sun bautar da iyayenmu da kakanninmu 'yan Afirka. Kuma sai suka yi mana ruwan ilimi, suka ba mu ilimin da ya kasance sun yi capsizing ɗin shi. Ba ta inda za su gaya maka formulan abin da za ka iya ƙerawa, sai dai su su ƙera ka cira daga gare su. Sai ka ce ba za ka cira ba don ka kare kanka daga gare su. Ka kalli karatun boko, Yahudanci ake kallonsa. Mafi yawancin iyayenmu gabaki ɗaya a saman bishiya suka kwana. Kyauta ne, kana makaranta ana baka albashi, kana makaranta ana renonka, ana tarerayanka, a yanka maka shanu saboda kai karatu. Yanzu ko kifi ba ka samu, kuma kai kake ɗaukan kuɗinka ka kai ɗanka ka biya mai manyan kuɗaɗe, ko kai kake komawa makaranta saboda ofis ɗinka ka samu wani promotion, ko kai ne kake zuwa wani skills na training saboda ka ƙara buɗe ido akan wannan tafiyar. To ya zama ƙalubale a gare mu saboda Binta Siga tana da zaƙi amma ba ta da girma. Duk wani abu da za ka yi, kar ka sake ka bari kanka ya toshe. Ka riƙe wannan abin saboda ka tanaji abin da kake tunani za su iya zuwa su juya duniya, ko ta juya kai ma kana tsakiya. Tamkar siyasa ne, in dai baka shiga cikin tsakiyar manyan ba, to a ɗan baran da za ka koma. So yanda suke raba wannan abin, da sun so kar su bamu ko mu kasance mutanen da ba za mu iya mu'amala da su ba, da za su iya sa shi ya wahala ne kamar yadda Bitcoin ya wahala, sai dai muka ga ana yi. Baka da kuɗin da za ka iya siyan computer machine ka ce za ka yi mining Bitcoin, baka da shi. So sai ya kasance kana da smartphone 25,000, 30,000, za ka iya shiga kai ma ka latsa ka shigo zamani a tafi da kai, saboda lokacin baya jiranka. Kuma duk lokacin da baka taɓa ba ya wuce, sai dai ka jira wani lokaci. Yanzu ka duba yadda al'umma suke kiran waya akan tafiyan magarya, suke tambaya menene ya faru Malam Abubakar Sadiq, magarya na yau kwana kaza ban yi latsa ba. Mutum ya damu saboda yana kallon wannan guda biyun suna da mahimmanci a tattare da shi. So matsalar network ɗin ba iya Najeriya ba ne, har waɗanda suke Saudiya ma sun tuntuɓe ni. Ba iya Najeriya ba, har waɗanda suke Ghana. Ba iya Najeriya ba, har waɗanda no matsalar daga gare su ne. Saboda mene? Suna so su yi upgrading ɗin network ɗin ya kasance mutane zai zama musu very easy to locate them, kuma su samu abin da suke buƙata na tafiyan magarya. So kuskuren ka ne, kar ka sake kai wasa da waɗannan coins ɗin guda biyu saboda Binta Siga ne. Suna da zaƙin gaske, kuma su ne in kai haƙuri a kansu za su zo su baka wannan abin da kake buƙata. Wannan shine gaskiyar lamari. Waɗannan mining ɗin da muke yi, su Avive, su Ice, su wancan, su wancan, su wannan da ya shigo, gabaki ɗaya ni abin da na ɗauke su tashi kafiya naci ne.
Ka ɗan samu abin da za ka ɗan sa ma bakinka ka kashe ƙishin ruwa. Amma abin da kake so ka taimaka ma wani, so ka riƙe waɗancan coins ɗin guda biyu. Ka riƙe su sosai, kai musu ɗauri irin buta ta makafi. Saboda siyasar duniyar ana shimfiɗa shi ne akan wata alƙarya wanda ake so a yi amfani da kuɗi ɗaya bai ɗaya. Shi yasa aka kira shi da cewa one people one world. So in ka ce ka yarda one people one world, to kai ma ka kasance kana cikin waɗannan people ɗin mutane. Sannan ga Sidra, in an buge ka ta can, wancan zai buɗe maka. Yanzu aka yi sanctioning ɗin Najeriya misali nan gaba, ba fata muke yi ba. Duk yawan Sidran da, sorry, Pi ɗin da kake da shi ba za ka iya mu'amalantansa ba. Already ka yi rijista da ID card ɗinka, ka ba su datan ka, suna da information ɗinka, sun san daga ƙasar da kake, ka yi verifying phone number ka a Israel, ka zo ka ɗauki hoto, ka tura ID card ɗinka na national ID, ka yi selecting country, so you can never escape them. To Sidra fa, za a yi sanctioning ɗinka ne? So sai na ce ka riƙe su guda biyu, kar ka yi wasa da su, saboda Binta Siga ne. Binta me? Binta Siga, mangwaro mai zaƙin gaske. Ga ta ƙarama. In ka duba mining ɗin da ake baka, kaman ana ɗiga maka ne, saboda zaƙinta akwai lagwada. Yes. In ka duba mining ɗin Pi da kai shekara 5, transferable balance ɗinka guda nawa ne? Transferable balance ɗinka guda nawa ne? Wanda yake can sama da bonus ɗinka da waye da wace tsiya ce, za ka ga ya fi yawa. In kai 5,000 sai ga can kana da kusan guda 4,000 da ɗari wani uku ko 200. Transferable balance ɗinka bai wuce guda 700 ba. Wanda kai mining da kanka a shekaran nan 5 ko shekara 3, kaga an ɗiga maka kenan Binta Siga. Ka zo ka yi mining Sidra shekara 2, har yanzu baka da Pi guda, baka da magarya guda 1,000. Binta Siga. An zo an mene? An ɗiga maka. So yanda kake tatsen shi da wuya, so kar ka yadda ka sake shi da garaje. Saboda akwai tafiya mai faɗi, akwai tafiya mai nisa. A matsayinka na mutumin da yake arewa, a wanda ya kasance baka da ci baka da sha, in ka ci da rana da safe da daddare baka tunanin za ka iya samu. Sannan shuwagabannin ƙasarka ba ta kai suke yi ba. Har a ce a Najeriya tun da ake kai wannan matan ma, Diezani Alison Madueke, ta ce ba ta taɓa tunani za a iya samun wanda ya rangata ɓarna, ya buga kalangu na ɓanna irin Emefiele. 4 trillion naira, ba 1 billion ba, ba 2 billion, 3 ba, a'a, ba 100 billion ba, a'a, 4 trillion naira. Biliyan so dubu, so dubu, so dubu, so dubu, so huɗu kenan ko, shine ya ɗaukan ma Najeriya. Yau a ce a Najeriya za a iya samun wanda zai rakata mata wannan ɓannan kuma shine shugaban kuɗi. So ka gaya min ta inda kake da future. Ka je ka kalla Minister of Education, makarantun gwamnatin Najeriya duka a hannun shi suke, amma babu ɗan shi ƙwara ɗaya a ABU Zaria. Maybe ɗan shi yana Oxford ko yana Cambridge ko yana wani Stanford, wani university mai tsada a duniya. Kuma kana ganin sa a wayoyi za su je su ɗauko hoto, ɗana ya yi graduation a can. Ya dawo ya dinga TikTok yana Instagram yana nuna muku ku ne talakawa. To duniyar ta zo za ta cire ka a wannan ƙangin. Amma ka ƙi yarda saboda mene? Ƙawa zuci. Ka ƙi yarda saboda mene? Wutar ciki. Sun tara kuɗi, za su ce ku bari in ya je kasuwa za mu siya da sauƙi. Babu presale na mene? Na Pi Network. Sannan babu presale na mene? Na Sidra. Satan ansa ne. If you like, kana so ka shigo, so ka yi mining. Ko wani bawan Allah da ya kira ni, yake bani wani labari, ya ce Malam Abubakar Sadiq, akwai Ko wani Inyamuri a yankinmu wanda ya kasance abin shi yana bani abin al'ajabi. Kullum Inyamuran nan ya kalle ni sai yake ce min, "Kar ka yi wasa da Pi Network, kar ka saki." Yana ɗan jan shi a jiki dai. Wata rana suna fira sai yake ce mai, "Me yasa duk maganan ka baka yi a sauran mining, kana yi akan Pi Network ne?" Sai yayi dariya. Sai ya ce mai, "Wannan abin da kake gani kan shi za a dawo. Ko mutum ya ƙi ko ya so, sai ya buɗe wallet na Pi Network ko ya yi mining ɗin shi. Saboda me? Saboda sai ka buƙace shi kuma sai ka yi da ka sani in ba ka yi ba." Sai ya ce gaskiya ne. Ana nan sai ya ƙara ce mai, "Wane, kana mining Sidra?" Sai ya ce, "Eh, kuma ba gashi kun fito da naku ba. Ai kuna mining Sidra." Sai ya ce ba ka yi? Ya ce gaskiya bai buɗe Sidra ba. So wata rana sai yake ce mai ya buɗe Sidra gaskiya. Ce ka buɗe Sidra? Ya ce mining biyu kawai yake yi a wayan shi, daga Pi Network sai Sidra. Sai ce sauran bai ce a su za su ɗan baka kuɗin kashewa ne, amma ba za su baka abin da kake expecting ba. So ni kuma Allah ya rufa min asiri, gaskiya abin da zan ci ko in ɗan samu wani ai ina da shi. So ban ga dalilin da zan je ina wahalar da kaina akan wannan ba, sai dai waɗanda za su ƙara experience kuma su yi bincike a kai. Sai ce to ya bayanin ICE? Sai ya ce eh, bari zai ɗan bincika. Je karanta ICE, ya ga roadmap ɗinsu, ya komai, ya zo yi bincike akan ICE sosai, ya zo ya ba shi labari. Ya ce shi dai yana ba shi shawara duk irin waɗannan process ɗin da ya gani suna fitowa na project na mining kafin a launch wannan coin ɗin na Pi Network. Ya ce yana ba mutane shawara su daina ƙoƙarin buɗe wasu other project da Gmail ɗin da suka buɗe Pi Network da shi. Ya ce ko menene dalili? Sai ya ce eh, ba duka ba ne project ɗin suka zama genuine. Wasu ya ce na hackers ne. Kawai za su yi ne ka buɗe da Gmail ɗinka ya kasance baka da tsaro. Sun kafa ma wannan project ɗin track da yawan gaske, wanda duk lokacin da zaka mu'amalanci wani harkan cryptocurrency, wallet ne, exchange ne, wanda ka buɗe da wannan Pi ɗin, to suna kallon ka. Kuma sai an je open mainnet za ka ga abin zai taɓa ka. Sai ya tabbata sun tabbatar da cewa zai ba mutane wani abin tagomashi, sai su zo su yi amfani da wannan sai su cutar da kai. Ya ce shi yasa zan ji mutane suna kuka an kwashe musu Pi har haɗe da transfer balance ɗinsu, sorry, haɗe da lock up balance ɗinsu. So asalin black hackers kenan. Ya ce mafi yawanci su suke creating wannan project ɗin. In ya kasance ba investors ɗin da za su zo su investing kuɗi akan project ɗin, to sai su ƙyale abin ya ci yawo, kaga shekara 1, shekara 2 ba investing ba. Kuma za ka ga eh, ga sunan coin ɗin bila adadin. Ya ce lamarin wannan mutumin yana ba shi mamaki. Ya ce haka ya je cocinsu, ya saba da fastonsu. Duk wani wanda ya kasance memba ne a wannan cocin yana mining Pi Network dalilin wannan mutum. A iya validating ɗin da ya kawai na mutane, ya yi validating ɗin mutane sama da mutum, yana da coin guda ɗaɗɗayan nan da ake ba da for each validator. Ya ce yana da guda sama da 10,000, ya buɗe ya nuna mai ya gani. Ya ce to ko iya wannan in Allah ya sa suka bani ai ya taimake. Ya ce to ba na buɗe wannan ba ne validating ɗin saboda ni ne amfani da coins ɗin. Coins ɗin da ne mining sun ishe ni. Wannan ka san me zan yi da su? Ya ce a'a. Ya ce ka ga waɗannan yaran da na sa su suke mining a wannan unguwan a arewa. Kai, wannan abin a Kano ne ma ya faru. Ya ce ka ga waɗannan yaran da na sa su suke mining a unguwan nan? Ya ce eh. Ya ce to da waɗanda kuma ba su da waya? Ya ce eh. Ya ce akwai wane da wa ya dinga, ya ce duk na san su. Ya ce duka lokacin da zai zo Pi ɗin ya je ya zama kuɗi. Ya ce in Allah ya sa ya ƙara samun ƙarfin kuɗi zai siya waya Ya raba musu, saboda a wannan lokacin da aka je open mainnet za a iya integrating ɗin Pi Network to other places, zai iya tafiya wani wallet wanda ba Pi ba. Ya ce wallahi ya sa ma kanshi alƙawari duk sai ya raba musu guda biyu biyu. Zai ce su rufe shi su aje bayan zuba. Ya ce bayan ya aikata wannan abin zai bar garin, ba wanda zai ko ka neme shi a waya ba za ka same shi ba. A kan Pi Network. Sai ce kai, ina wayanka? Na ga ƙaramin waya ne a hannunka. Sai ce wallahi wayan shi ta samu matsala, yanzu yana ɗan manage da wannan ƙaramar wayan ne. Sai ce to in ya dawo daga kasuwa ya same shi a gida. Wallahi wannan bawan Allah ya ce Malam Abubakar Sadiq da na bi shi gida na ji, ya ce na ga waya sun fi guda 10 yana mining Pi Network a kansu. Inyamuri ne fa. Waya sun fi guda 10 yana mining Pi Network. Ya ce duka bubbuɗe, sai bubbuɗe. Ya ce wane suna ka gani? Ya ce duka sunan musulmai ne. Ya ce mutanen ku ne waɗanda suke tare da ni, na ga mutanen kirki ne. Na yi na yi su zo su yi wannan abin sun ƙi. Ce saboda ƙaunarsu da nake yi wallahi na buɗe musu Pi Network, kuma waɗannan wayoyin nawa ne. So kai ma kawo account ɗinka, bari na sa maka a wannan wayan, zan dinga maka mining. Duk lokacin da ka samu waya ka zo ka karɓi kayanka. Ka ji mutum da ni da kai wa muka ma haka? Wa muka ma haka? Muna arewa, waye muka yi ma haka? So wannan abin ne nake so mutane su cire wani maganar racism ko tribalism ko religion ethics gabaki ɗaya duka a zuwa aje shi. We should go on one pillar. We are human being. Let us have all those kind of humanitarian feelings a little bit. Mu sa shi a rai, mu sa. Wani zaka ga yana mining so yake shi kaɗai a ce shi ne mai arziki a gidansu. Ya ƙi yadda ya taimaki wasu daga ciki, kuma suna da waya. Ba zai faɗa ma wani nasa ba. Yanzu ga Sidiran nan, yanda magaryan nan yanda ake ta shiga cikinta. To amma me, ku shigo a tafi da ku, alkhairi ne. Mu muna son haka, amma yana da kyau ku ladabtar da zuciyarku akan da wuri zan yi kuɗi. Ai na shigo Sidira ne saboda za ta bani miliyan 5 ko miliyan 3 ko miliyan 1. A'a, ka shigo ka fara fage na sana'a, saboda sai an koya maka sanin kaya, ka yi talla kafin a fara baka shago. Ka san mene zafin nema. So Binta Siga, yana da kyau mu bi a hankali, mu kalli yanayin abubuwan da suke tafiya ɗaya bayan ɗaya. Mu kalli yanayin tafiyan magarya. Ya kamata mu yi musu uzuri, ba don komai ba saboda mene? Saboda su tanaji abin kuma su yi shi cikin sauƙi, ya kasance mun musu addu'a. Sun fi mu shan wahala a san wannan project ɗin ya tabbata. Nawa suke kashewa ma developers? Nawa suke kashewa here and there a Pi Network? Saboda wahala, daga mutum biyu a core team ya koma mutum huɗu, ya koma shida, yau su nawa ne a core team na Pi Network? Moderators ɗinsu da suke attending sauran mutane kai tambaya su baka ansa, mutum nawa ne? So yana da kyau mu fahimci haka. Amma sai da Dr. Nicholas ya yi ɓaɓatu ya ce yana neman software engineers professionals a duniya. Duk wanda ya san ya yarda da kanshi, ba ruwan shi da inda kake, ba ruwan shi da addininka, ba ruwan shi da ƙabilancinka, ba ruwan shi da kaza naka. Kawai abin da yake so ka zo a testing ɗinka, a tabbatar da kana da idea, a baka aiki. Yes. So yan uwana Sidarians pioneers masu ɗimbin albarka, wannan voice ɗin mai taken Binta Siga akwai abubuwa a ciki Masu ɗimbin yawa. Amma ina roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu. Ina ba 'yan uwa Sidarians da Pioneers haƙuri, kwana biyu kun ji ni shiru, wallahi lafiya na ƙalau. So gobe in Allah ya yarda, in Allah ya tashe mu da rai da lafiya, za a yi taro na Sidra wanda za a yi a Zaria a Alhuda Huda, misalin ƙarfe 10 na safe a Junior Section. Kuma wasu bayan Allah sun ce za su zo su ɗauke ni, ni ma na ji, tunda su ma 'yan Kaduna ne za su je Zaria. So masha Allah, gobe in Allah ya yarda muna tare da malamina Malam Adamu Jaja, su Malam Ibrahim Zaria, su Uga Abuwa Fid, ga su nan da sauransu, dukkan manya-manyan 'yan uwa da suke Zaria. In Allah ya yarda gobe Abubakar Sadiq zai shiga garin Zaria, birnin ilimi, birni in Allah ya yarda na bayan Allah, wanda ya kasance suna da ɗimbin tarihi, suna da ɗimbin tarihi, amma sai mutum ya bi a hankali zai gane irin tarihin da Zaria ta ƙunsa. So muna yi ma mutanen Zazzau fatan alkhairi da ma Najeriya baki ɗaya. Allah ya datar da mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Dan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.